Ba shi ne dalilin da ya sa da ma ake tafa takewa WhatsApp. Kowa yana tare da abin da zai zo ji shi isa ba su damu da ma kowa ma zai mutu mutu, su ɗibi kuɗi su zo su biya su shiga. Saboda haka magana ce na yanzu, tunda kai ya waye, to ya kamata tsoron iyaye kuma i kasance mu zo duk wani ɓarawo mu hana shi sata. Mu ga duk inda za a yi, ko su hana kansu ko mu hana su, ko kuma Allah ya hana su. Mu ga cewa duk wani abubuwa sai mu bi kadin su.
Ta yaya za a hana su, Alhaji?
Ai ci ƙarfin Allah, ai ta Allah ba da bai iya ba. Yanzu ka taɓa tunanin abubuwan da ke faruwa a duniya za su faru? Ba ga ƙasashe nan daban-daban suna canjawa ba? Da ya Allah ba zai iya yi ba, shi Allah na wa'ansu gure daban ban da mu. Da ba a lokacin da aka yi juyin mulki aka Allah ya kawo Murtala ba, shi mota shi da yi abin da duk har yanzu ba samu wanda ya taɓa yin irinsa ba.
Kada ce kana neman ka tashi hankalin 'yan Najeriya fa.
Ai ba ruwa da wata waye ke da hankalin a Najeriya yanzu? Hankalin zai ji a rinka karɓar irin wannan abubuwa?
Duk babu da hankali.
Ai mafi yawan ba mu da hankali.
Majalisar Wakilan dai ta amince da naira biliyan 10, ma'ana miliyan 10,000, a matsayin kuɗin yaƙin neman zaɓen da ɗan takarar shugaban ƙasa zai kashe. Masu neman kujerar gwamnoni kuma za su kashe naira biliyan 3, ma'ana miliyan 3,000. Ya Alhaji ya kalli wannan mataki?
Ba shi ne dalilin da ya sa da ma ake tafa takewa WhatsApp. Kowa yana tare da abin da zai zo ji shi isa ba su damu da ma kowa ma zai mutu mutu, su ɗibi kuɗi su zo su biya su shiga. Saboda haka magana ce na yanzu, tunda kai ya waye, to ya kamata tsoron iyaye kuma i kasance mu zo duk wani ɓarawo mu hana shi sata. Mu ga duk inda za a yi, ko su hana kansu ko mu hana su, ko kuma Allah ya hana su. Mu ga cewa duk wani abubuwa sai mu bi kadin su.
Ta yaya za a hana su, Alhaji?
Ai ci ƙarfin Allah, ai ta Allah ba da bai iya ba. Yanzu ka taɓa tunanin abubuwan da ke faruwa a duniya za su faru? Ba ga ƙasashe nan daban-daban suna canjawa ba? Da ya Allah ba zai iya yi ba, shi Allah na wa'ansu gure daban ban da mu. Da ba a lokacin da aka yi juyin mulki aka Allah ya kawo Murtala ba, shi mota shi da yi abin da duk har yanzu ba samu wanda ya taɓa yin irinsa ba.
Kada ce kana neman ka tashi hankalin 'yan Najeriya fa.
Ai ba ruwa da wata waye ke da hankalin a Najeriya yanzu? Hankalin zai ji a rinka karɓar irin wannan abubuwa?
Duk babu da hankali.
Ai mafi yawan ba mu da hankali. Ai inda hankali mutum ya san zai haɗu da Allah, za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, zai shiga wuta in bai yi abin da Allah yake so ba, zai shiga aljanna in yi abin da Allah yake so. Wasu abubuwan da ba za a yi su ba, ai abubuwa ne ina gaya maka. Yanzu misali, na gaya maka gafiya ta fi yawancin shugabannin hankali, saboda gafiya ita wani gu take zuwa ta yo sata ta kawo ramunta gurin 'ya'yanta.
Ta ɓoye.
Amma yawancin mutane suke mulki a ƙasar nan, su daga ramun nasu daga ƙasar suke sacewa su kai wata ƙasa ta maƙiyansu, maƙiyan Allah, su je su ɓoye a can. To ka gaya mun, ba gara ma gafiya ce mace mulki ba a ƙasar in dai haka za a yi? Saboda ka magana ce na cewa ya kamata mu san menene wannan. A zo a ce rini ya mutu, jima ta mutu, saƙa ta mutu, dukanci ya mutu, noma ya mutu, ƙira ta mutu, komai ya mutu, kuma masu yi ma ana bin su a kashe cikin birni da ƙauyuka da dazuzzuka. To ka gaya min ina hankali za mu ce kuma za mu yi sabon waɗannan mutane da sun saci kuɗi su zo su kashe miliyan 10,000. Saboda haka magana ce na cewa mu ba ruwanmu da kowa sai Allah. Idan mutane suna ganin su ba daga Allah suke ba ko ba ga Allah su koma ba, to mu daga Allah muke, ga Allah zan koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In su suna ganin ko daga ina yake suke, daga America, ga America su koma, ko Isra'ila ko Faransa ko wata ƙasar ta iskanci, zai su je su karata. Amma Allah shine Allah, inna rabbaka labil mirsad. Allah shine sarkin na baka da abin za a yi mana, wallahi Allah ne yake ba su sata. Kuma duk abin da ya samu bawansa, shi da ma Allah haka ya tsara. Ba wani abu zai ba wa wani gezo in dai ya tsaya ga Allah. To shine babban makamin mu, tsayawa mu ga Allah, mu tabbatar cewa mun taimaki waɗannan azzalumai namu ta hanyar hana su yin zalunci, kamar inda Annabi ya ce a taimaki ɓarayi, a taimaki masu kaya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, za a taimaki ɓarayi? Yace in kuka hana ɓarayi yin sata, kun taimake su. Ya ina kuma ga in kuka kwato abin da suka sata? To kaga inda za a yi Shari'ar musulunci yanzu aka yanke mutum hannun dama, yau da hagu zai sata kuma in aka yanke na hagu ɗin kuma da kafa zai sata. To saboda haka muke so sai an zo an tabbatar da shari'ar musulunci, a ga miliyan 10,000 nan ma a ina suka same ta. A zo a tabbatar da shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, Muslim Muslim, Muslim Muslim shari'a, Muslim Muslim, Muslim Muslim government, Muslim Muslim, Muslim Muslim, kowane irin mu'amala tsakanin kowa da kowa, tsakanin musulmi da kafirai, tsakanin kafirai da kafirai, tsakanin musulmi da musulmi. Allah Ubangiji tabbatar mana da shari'ar musulunci muna raye, mu yake kyan amfani da ita, mu zo mu gyara duk abin da ya baci, mu gyara komai da komai a musulunci. Bi rahmatullahi, bi rahmatullahi, bi rahmatullahi.
To Allahumma amin Alhaji, mun gode.